Ke, wannan wani irin shashashin yarinya ne? Ke! Ah, ba kya ganin wayarki tana ringin ne?
Kai dan Allah dan Annabi Momi, ni fa ba na son irin wannan abin dan Allah.
So ke ki masa ke da ba ruwa ki mun bakin ciki?
Hello? Hello darling. Wallahi kana ta kiran wayan bana kusa da wayar ne. Wallahi ka gani ba zan ban ma damu da ma abincin da suka dafa ba wallahi. Ai kayan shayi duka nawa? Ni kaɗai? Thank you, darling. Na gode. Love you. Okay, miss you, darling. Take care of yourself, okay? Bye-bye. Yeah.
Yes!
Wannan wani irin abu ne dan Allah dan Annabi.
Dan ke ba ki da hankali. Kina neman ki mun bakin ciki? Dan abubuwan da za a bani wato in rasa kenan, ko? To ƙarya kike yi. Sai na ci wallahi. Yan rashin mutunci. Sai na ci wannan abin da ba kya son na ci.
Amma dai kin san babu kyau ko?
Sai me to? Ba kyau. To me yasa kika kawo shi? Kin san bai da kyau. So kike ki ja mun dan abin kirkin da ake bani ki sa a daina kawo mun ko? Kun ga list ɗin nan? Shine na garorin da za mu ɗan abubuwa da su.
To, Mamsiya kuma ƙuri'ar tamu akan wani garan ta faɗa?
Yi wallahi, akan gara ta faɗa. Tunda
To, wani lissafi yake kuma?
Wallahi.
To me yake faruwa kuma yau a gidan nan?
To ina ruwanka?
To na san wannan garan dai da na gani a wannan takardar kyautarsa ba ta fi 2,000 ba.
To ya za a yi?
2,000.
Eh mana, sosai ma kuwa. Kuma kin ga yau ranar Juma'a ne, ya kamata a sakata a wala a yi nishaɗi a gidan nan. Ko?
Ta ijo.
Me ya faɗi?
A'a, cewa ne daidai ka faɗa.
Kar fa ka karya min yarinya, kar ka karya min yarinya, duk ranka zai ɓaci wallahi idan ka ji mata ciwo. Na dai gaya maka. Ehe, kin ga abin da ya kamata ko?
Haba Kulu, Kulu, ki ji tsoron Allah. Wallahi duk mutumin da ya aka Allah ya ba yaya, wallahi zai tambaye shi tarbiyyar da ya bayar, zai tambayi uwa tarbiyyar ta bayar. Ba za mu tashi ba sai mun tashi da haƙƙin da Allah ya ɗora mana mun gabatar da shi.
Ka ci Allah zai tambaye mu akan zuri'a da nauyinsu da Allah ya ɗora mana. Kai wani nauyi nasu ka ɗauka tun daga farkon haihuwansu har zuwa yanzu? Yara ba ƙanana ba, sun girma sun yi wayo. Baka san cinsu ba, baka san shansu ba, suturansu, makarantarsu, ba abin da ka sani. Haka ka tafi ka bar su. Sai yau sun kawo girma, sun zama mutane, sannan kake cewa naka ne. To ba naka ba ne, nawa ne. Domin ni na sha wahalansu, ni na gama wahala ne komai da su, kuma yau ni suka sani ba kai ba. Kuma bari an gaya maka, kai mun aje ka ne hoto ba don komai ba, saboda da uba ake ado ba wai wani abu ba, shi yasa na aje ka. Inda ba don haka ba, da za ka gane.
Ni Kulu kike faɗa wannan kalma? Haba Kulu, haba Kulu, ki ji tsoron Allah. Bai kamata ki dube ni akan ni matsayina na mijinki ba, amma dai shikenan.
Kai ba hoto ba ne menene? In ji tsoron Allah, ai na daɗe ina jin tsoron Allah, ba wai sai a gurinka nake jin na fara jin tsoron Allah ba dan ka jin gaya maka.
Malama Asma'u, ya gida?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa. Sai dai kuma ban gane ka ba.
Malama Asma'u, a taƙaice shekaran jiya na je nan shagon bakin layin nan Sai na ga kin zo siyayya. So bayan kin tafi sai na yi ƙoƙarin karɓar namban ki a gurin mai shagon, kuma na ɗan yi wasu tambayoyi dangane da ke. Da zan kira, sai na yanke shawarar ba sai na kira ba, in zo gida da kaina. Shine aka yi min misalin gidan na zo. Alhamdulillah, kuma gashi kin fito, ina tunanin kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Dama ba wani abu yake tafi da ni ba, tun daga ranar da na ganki na ji ina da ra'ayi da ke. Shi yasa na ce to bari in yi ƙoƙari in zo in gabatar da kaina. Idan ba wani akan layi, to gaskiya ina da muradi da aurenki.
Eh, hakan abu ne mai kyau. Ba za a ce an ƙi ba. Amma sai dai mu gidanmu suna da dokoki, musamman mahaifina baya ba da izinin mutum ya dinga zuwa gidanmu haka kawai. Sai ya zo ya nuna kansa, ya gabatar da kansa kafin nan a bashi dama. Don haka akwai kyautuwan ka zo gurin mahaifina tukunna kafin nan in ya so duk abin da ya ce maka sai mu je.
To masha Allah, wannan ma daidai ne. To amma kamar da irin wani irin lokaci ya kamata a ce na zo na same shi?
Eh to, yana dawowa ne irin wajajen kaman ka zo bayan magariba, saboda wannan lokacin ne ke dawowa daga kasuwa, za ka iya samun shi wannan lokaci.
To insha Allah ba yau ba amma gobe zan zo.
To shikenan.
Amma ina fatan dai na samu karɓuwa.
Sai dai kun gama da mahaifina, don ta ni mai sauƙi ne. Abin da ya ce maka shi ne zai baka daman da zaka gane ka samu karɓuwa ko kuma baka samu ba.
To na gode.
To na gode
To masha Allah, bari in abin nan ko?
A haba dai.
To.
Sai ka zo dai kawai.
To masha Allah. Allahu akbar. Kai. Allah ka datar da ni.
Allah ƙawata.
Wallahi baki ga yadda kika fito.
Ta yi ma kin kyau sosai kuma ke kin ga ki?
Ai mun kai ki ba. Kin ga yadda kike haskawa kuwa?
Kawai dai layin nawa ne dai har yanzu biki hau bai isa biki ƙara su kai da Allah wallahi.
Allah. To.
Sizi.
Ki hau layi 'yan mata ki sha mamaki.
Ai yanzu ma kuwa ƙawata.
Ya Allah.
Nafi?
Zi kenan.
Ina wuni?
Barka da faɗuwa.
Na gajiya.
Hakkin hantsalo.
Wallahi.
Barka da murginowa.
Yawa.
A'a.
Sannu.
To.
Sannu.
Yawa sannu.
Ayin dai mami ta ce kin dinga ganin darasi kenan.
To ni ma kafin nan bari in gwada tawa basira.
To.
Hello? Diya ya kake? Lafiya ƙalau. Ya aiki? Wallahi diya kwana biyu bana jin daɗi ne. Eh wallahi. Wallahi bakina ne so nake in ɗan ci abu mai ɗan yaji yaji. Eh ina gidan su ƙawata Khadija. To shikenan sai ka zo. Na gode.
Ai idan kina waya da namiji da ya fara mana sai ki katse. Can kuma sai ki sake kunnawa. Idan ya tambaye ki sai ki ce wayar ce ta ɗauke, wallahi ɗaukewa take. To gobe da safe kawai sai dai ki gashi da sabuwar waya dal a leda, ke zaki bare ta a kwali.
Allah ko?
A haka ake yi ai.
Sosai ma kuwa.
Ai baki sani ba. Gidan nan gidan kuluni ce mai maganin samarin zamani.
Yanzu momi kawai aiki kika sa kike?
Na
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Hajiya.
Na.
Irin wannan zaman haka. A wa za a kawo saƙo a cikin 'yan matan nan?
Ni ce.
To gashi. Yanzu wani ɗan saurayi ya zo bayan ya tafi.
Yawwa. Har na ji miyauna ya guda. Ya ɗan yi ƙat. Na zauna da 'yan mata riɗa-riɗa a gida ba ɗan wani abin daɗi, yana shiga yana fita, ina amfanin shi.
Gaskiya ne.
Ta yarinyar nan ke ki buɗe mana, ni matsala ta da ke kenan. Kaman ko ruwa kike son ki ma mutane, da Allah kawo mu gani. Menene haka? Ha? Harkar ruwa kuma yaushe muka saba ganin shi? Awara.
Awara da yaji?
Kai Allah wannan ne dan.
Sannu, na gajiya.
Ba gajiya ake. Kai kan kira ni?
Bari ni na aika a kira ki hajiya.
Sai dai kuma ban shaida ba.
Kina so ki shaida ni ne, sunana Abdul.
Then?
Well, na gan ki jiya shine na samu na zo kuma samu magantu.
Shikenan, daga gani na kawai sai ka biyo ni ƙofar gidanmu?
A'a. Kai. Mata masu kyau sun fiye wulaƙanci. Shi sa wani lokacin gwanda maka kai, amma yarinyar fa ta yi. Subhanallah. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Kin karɓo min kaya?
Na fita anjima zan karɓo miki.
Kai, ni dai kai. Ni abun ma in ta kai.
Ki haƙuri, Allah ya yarda na fita anjima zan shigo miki da shi.
To, shikenan.
Kira kuma? Wa yake kira na haka?
An sama na to.
Mamsi, ban fa san waye ba.
Ai shi rayuwar nan ba da haka kake sanin mutum. Ke yar wani mai kuɗi ne a Najeriya?
Ba haka ba ne.
Za ki ɗaga min waya, ki ɗaga min waya kan raina ya ɓaci.
Ta, ki haƙuri. Hello? Wa ke magana? In fito waje kuma in gani? Ban san ka ba. To ya za ka kira ni ka ce idan na fito zan gani? Ni yau ban shirya baƙo ba gaskiya.
Ke, mutum ba a rena ɗan adam. Ko kin san shi ko baki san shi ba, ya kamata a ce ki je ki ga kowaye, ki girmama ɗan adam. Shine da kyau, bai kamata a ce mutum ya zo ya tako kafan shi ya zo har gidanku ki ce ba za ki ga shi ba, je ki gani. Kika sani ma ko alheri ya zo miki da shi, kina nan kina ta fama abin nan.
Wani alheri kuma matsiyaci ne fa.
Je ki gani. Fatar da kike ma kanki kenan, ba wani matsiyaci, ai mai gama ne zai zo. Ke ma kin sani, ha ba ke ma dai. Tashi ki je ki kin ji yar albarka. Maza.
To shi kenan.
Tsiya yana neman ya hana ki tafiya, maza ki je ki dawo.
To haka zan tafi?
Haka ki a'a. Kin yi fes da ke je ki.
Na yi daidai?
Fes!
To shi kenan.
Allah ba da sa'a.
To amin.
A da lafiya. Ke kuma inda kika fi auki kenan. Ai ta danne danne tun daga safiya zuwa faduwar rana abin kenan abu ɗaya ba canji. Allah ya kyauta. Danne danne haka haka. Ya aka yi zauna mana yan albarka, zauna. Me ya faru?
Wallahi yau mamsi na kwaso wa kaina abin da ya fi ƙarfi na.
A ban gane ba, menene?
Gurgu ne fa ya zo guri na fa.
Gurgu?
Gurgu fa.
Amma to a me ya zo?
A mota ya zo.
Ko na ji. A mota shine zaki ce wani tunda dai ba a takalminsa ya zo ba a mota zo ai an more. Wa'innan gurgun da kike gani ƙugunsa fal yake da dukiya. Kuɗi fal ƙugunsa duk da dai bai da ƙafa.
Ba fa shi da ƙafafa. Ba shi da ƙafafa nake nufi mamsi fa.
Ahab. To kuɗi ne da shi ko bai da ƙafa ai yana da dukiya. Tunda kika gani ba a ƙafa ya zo ba a mota ya zo. Ai sai ki lallaba mu ya ɗan karkata aljihun nan nasa mu ko mu kawo bakin buhu. Ya ta zirara mana muna kwashewa muna amfana. To menene a ciki? Gurgura ta yashi zaki aure kina yawo da shi? Abin ba ki rata yawo kina yawo ba?
Gaskiya ba girma na ba ne mamsi wallahi. Ke kin gan shi ga muni?
Ana baki kina roko. Munin sa zaki ci kuɗi fa zaki ci. Eh, in ba ki faɗa ba waye zai ganki da shi ya ce saurayin ki ne ba sai kin faɗa ma wani ba? Daga nan gidan sai nan gidan, sai dai in wani munafiki ne a nan gidan zai ɗauka ya je kai waje. Ba ruwanki da shi. Yaushe ba in kika gan shi zaki nuna kin san shi ne? Ce ki karkato mana bakin aljihun mu kuma buɗe mu kwasa.
Khadija, Khadija ki ce kin samu mijin aure. Kai, amma ina mugun taya ki murna. Gurgu. Ko da ki ai ya taimaka miki da wannan yawon da kike yi. Ai gwanda ya taimaka ya rufa miki asiri ya aure ki. Allah sanya alheri.
Allah ko? Wai ke ina ruwanki ne yake ta min shishigi a harkata ne eh?
Ke yake buɗe wa ido? Zan tsitsinka miki mari ni sa'ar ki ce da ni da ke waye gaba.
Kina tsinka mata mari kafin hauninki ya sauka ni kuma na maida miki. Saboda ba abin da ya dame ki, yar hana ruwa gudu. Ba abin da ya dame ki cikin wannan al'amarin. Munafuka.
Ina ruwanki banda gulma irin naki. Kina kishi ne? Sai dai ki wuni kina ta faman danne dannen waya, me kike yi, me kike, Allahu alam, ba mu sani ba. Ina ruwanki, ita Allah ya hore mata. Kin ga yar albarka, je ki jawo mana arziki. Ki kawo mu ci arziki mu bar shi inda yake. Tunda ba rataya shi zaki a wuya kina ga yawo da shi ba.
Allah Mamsi.
Kuma ba goya shi zaki a baya kina tsalle da shi a titi kowa ya ganki ba. Je ki ci arziki. In ya zo nan ki makale a mota ki yi zancen ki, ki tashi ya buɗe bakin jaka ya dura miki ki karo gaba ki yo gida. Tashi ki tafi da Allah manta da ita.
Tafi wallahi Mamsi haka ne.
Je ki.
To shikenan.
Haba mummy.
Zan iya fita haka Mamsi?
Kin ganki ko yadda kika yi ɗas da ke cas.
Na yi kyau?
Eh.
To a sai na dawo.
Sai kin dawo.
Haba mummy. Dan Allah dan annabi mummy, ki daina aikata irin wannan abin da kike aikatawa. Mun fa ƴaƴanki ne, kuma ƴaƴa amana ne a gurin ku Allah ya baku. Dan Allah mummy, kamata ya ce kina wa ƴaƴanki faɗa akan abubuwan da suke yi mara kyau. Amma ya kasance ke ce mai ɗaure wa ƴaƴanki gindi akan abu mara kyau. Wallahi mummy, ina takaicin abin da kike. Dan Allah mummy, ki daina. Ba dan komai ba mummy, saboda ina son a ranar gobe kiyama ki tashi da kyakkyawan sakamako. Dan Allah mummy, ina son ki samu rabo. Dan Allah mummy, ki daina wannan rayuwar.
Dan rabon ke kike raba in yan tashi zuwa kaina ki hana ni.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Mamsi?
Ah, babban harka.
Wallahi madalla da uwar zamani Mamsi. Wallahi kin gama mun komai a rayuwata. Tun da nake ban taɓa riƙe kuɗi masu yawa kamar waɗannan ba Mamsi.
To ai idan kika riƙe hanyar da na nuna miki, tuni kika yi musu zarra, kika kuma sha gabansu.
Allah Mamsi.
Kaɗan ma daga cikin aiki na ne wannan da kike gani.
Wallahi na ga alama Mamsi.
Mummy, mijin aure ta samu ne?
Na? To laifi ne ta samu?
Miji kuma?
Wa alaikum assalam. Hamza.
Wani abun al'ajabi na gani a ƙofar gida yanzu. Ina shigowa kawai sai na ga wani musaki, wani gurgu a ƙofar gida a zaune. Wa yake jira?
Ai sirikinka ne.
Su me?
Ai neman auren Khadija yake yi. Ke, ni ke zare wannan idan zan kwaɗa miki mari.
A'a. Kwaɗa mata mari na menene? Me ya zafi da kwaɗa mata mari? Dan kai mutum bai samu kuma sai dinga hasada da ɗan uwan shi da ya samu?
Ko baki ba?
Akan me?
A'a, ba sai kin mare ta ba. Da hankalina da tunanina ni ba zan barta ta auri gurgu ba.
To me ya zafi? Ita ma ba zan taɓa bari ta auri gurgun ba dan ka jin gaya maka.
A'a.
Yadda muka lallabo muka suɗaɗo shi ya zo, haka muka san hanyar da za mu bi mu lallaɓa shi, mu tanka da ƙiyarsa ya ƙara gaba. To me kuma abin damuwa?
To in banda abunka gurin ta fa ya zo. Ita ta kawo shi, me ne dan an bashi ita? Ba mun ragu ba? Kin gani, yarinya ki aure shi kawai ki huta.
To ke ina ruwanki ne?
Ni ki ga zan kwaɗa miki mari. Ke?
Akan me? Ki kwaɗa mata mari dalili? Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ha kawai daga tai magana sai ki kwaɗa mata mari dalili.
A to yanzu na je zancen. Ai ban ɗauki za a kora shi ba.
A to.
Zan samu 3,000 hajiya kuɗi.
To wallahi ba za a baka ko sisi ba. Akan me?
To haka za a ce mun yi hankali na ya kwanta.
Kowa ya ja bakin shi ya shiru, iya gani iya kyalewa.
A'a sosai ma kuwa.
Ha wani ma bai samu ba kin samu suna hasada.
Wallahi.
Wa'annan dimbin harka irin bugun yan Abuja?
Hajiya, zan samu 3,000.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai Asma'u.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Sai dai wani abun da ya faru. Ka zo gidanmu har ka tafi ban san sunanka ba. Kuma da na je na samu mahaifina akan maganar yake tambaya na sunanka. Sai na yi shiru na yi duru-duru na kasa me zan ce mai. To har yake ce min wannan zancen na zo mai da zancen wasa, ya za a yi har mutum ya zo gurina mu hira da shi kuma har in turo shi. Ina so in turo shi gurinsa ban san sunan shi ba, magana ta da sake. Shi ne na ce yanzu gwara in same ka ka gaya min.
A ki kwantar da hankalinki, dama wannan kuskuren ni na yi ba ke ba. Na farko sunana Hamza, kuma ina zama a unguwar Sabon Titi Ɗandago. Na biyu kuma maganar da nake tafe da ita maganan gaskiya ne, babu wasa a ciki. Sai dai akwai wani abu kaɗan da yake damuna a zuciyata wanda ya hana ni samun damar bayyana abin da yake tafe da ni. Amma insha Allah nan ba da jimawa ba lokaci zai ba da damar da zan gaya miki dukkanin wani abu da yake faruwa, kuma a lokacin za a yi duk abin da ya kamata.
Wannan wani abu ne?
Ko dama da wasa kake ba aure na kake so kai ba. Kana tunanin akwai matsala a tare da ni ne? Menene yake sa ba za ka gaya min ko ma menene ba?
Asma'u, babu maganar ɓata lokaci tsakanina da ke, kuma da gaske nake son ki har a zuciyata. Wani abu ne dai yake damuna wanda shi yake hana ni yin abin da ya kamata. Amma insha Allahu nan ba da jimawa ba zan kai ƙarshen wannan damuwar, kuma zan zo a yi duk abin da ya kamata.
Haka ne. Amma dai ka san da cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka, kuma ka san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Tabbas wannan haka ne, mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Amma dai nakan ji a zuciyata tamkar wannan alluran ni ne wanda yake da rabon ɗaukanta. Ya kamata in yi sauri in tafi, saboda akwai wani guri da nake so in je, kuma lokacin da na yi alkawarin zuwan yayi. Amma insha Allah wajen jibi zan bullo.
To shikenan. Na gode, sai na ji kaɗan.
Na gode sayyada.
Sauka lafiya, ka gaida gida.
To yayi. Gida ya ji.
So kuwa. Ke ko ƴar tausasa muryan ma baki iya ba? Kullum ana gaya miki ana gaya miki har yanzu kin kiki ɗau haske.
Wallahi Momsi, an na rasa ma me zan ce da shi, ya fiye shegen surutu wallahi.
Ke dai wata sokuwa ce wallahi, na ga alama. Wata sokuwa ce. Ba ni waya.
Hello? Wallahi kana raina. Wallahi ina matuƙar tunaninka ko da yaushe. Wallahi ko tafiya nake tunaninka nake ta faman yi. A sosai ma. Duk abin da nake taku ɗaya biyu, wallahi tunaninka nake. Allah kawai da gaske nake. To shi kenan, godiya nake, Allah ya saka da alheri. To na gode. To kai ma haka. Ta bye bye. Ta Allah kiyaye hanya.
Dawa ta nama.
Allah Momsi.
Da safe zai aiko miki da 10,000.
Amma gaskiya abin da kike yi ba kya kyautawa. Ke ce babba cikin gidan nan, ya kamata a ce idan mu ne muka yi ki kwaɓe mu, amma ke ce kuma kike ɗora mu akan hanyar da bai dace ba Umma. Kina ga haka ya dace?
To, yanzu ke da ban nuna miki ba za ki ɗau house ke? Ki hau network. Da haka kike? Da ban taimaka miki ba haka kike? Ya renin hankali? To ma bari in gaya miki, ko shi mahaifin naku dan ya ganni akan network ne sosai shi yasa ya ɗauke ni. Inda ba dan na ɗora shi akan network ba da zai cika min iska na ƙara gaba. Ya renin wayo.
Amma dai Umma kin san ke matan aure ce, bai kamata ki dinga karɓan waya kina canja murya kina waya da wani ba.
Ni matan aure ce mun dama ni matan ki ce. Ko ke kika aje ni? Eh? Ke kika aje ni?
Kinga, yau kika fara ganin mahaifiyarmu na ɗaga waya? Ko yau kika fara ganin tana irin wannan abubuwan? Kinga, ki daina ma wannan ƙwallon. Wallahi tallahi ni kin gani nan hatta chatting ɗin da nake na riga da na bar mata saboda ita take yin magana a bata ansa. Ni burina kawai sai dai yanzu in dinga ɗaga waya. Na riga na bar mata kai. Abin da Umma take yi ko sai dai Ubangiji Allah ya shirye ta. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah idan ka tashi saukar da ishararka, kada ka saukar a kaina, ka saukar a kanta ita kaɗai, tunda ba za ta taɓa canza halinta ba.
Amin shari'ar na addinin Musulunci.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Alhaji, sannu da zuwa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Sannun ku dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ka da lafiya?
Alhamdulillah wallahi.
Sannu. Haba Alhaji, ka taho da wannan uban dare da jaka haka a hannunka so kake barayi su bige ka su yi min asara ne? Ga wa'innan yara suka bige ka kuma a bani da wane?
Ta ai ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi, kuɗin ma sun ƙare sati 2 fa ina yi tafiyan nan dole kuɗi su ƙare. Yanzu kuma ba a yawo da kuɗi, a banki ake turawa.
To menene wannan?
Garin rogo ne.
Garin rogo.
Eh, garin rogo ne.
Irin garin rogo kuma.
Ai na siyo shi ne na gan shi gwanin sha'awa. Ni ce to bari in siyo don tana iya yiwuwa Mutum yana tashi da sha'awa ya ci ko da dare ko da rana haka.
Ka dai sha kai a can ko? Amma sa fi sabilillah Alhaji, ya za a ka siyo garogo wai a shashi da daddare? Kashe mutane kake so kai? Kai da ka kalle ni ka gane kazan shan garin rogo da daddare? Ko wannan faɗin gidan da kake gani ka ga ya kama da gidan da za a aje garin rogo a shashi da daddare? Haba dan Allah dan Annabi.
Ai sha'awa.
Wani irin sha'awa so kake ka kashe mun daga ni har 'ya'yan? Garin rogo wai ba ma da rana ba har da daddare? Wani irin ga so kake ka kashe mu?
Abba, Abba kawo. Ni zan ci. Ai duk abin da ka kawo da daɗi da ba daɗi dole ne mu ci.
Dole dai ki ci dai, ba dai mu mu ci ba. Sai dai ke ki ci. Da shi ke munafuka ce, a gaban shi ne zaki ce wani ku ci.
Allah ya kiyaye, wallahi ni dai in sha garin kwaki a cikin gidan nan.
Ke da shi za ku ci, sai dai ku ku cinye ke da shi, amma mu ba da ni ba. Ba zan taɓa cin garin kwaki ba. In ba so kake kashe mutane ba, ya za a ka ce wai ka rasa abin da za ka kawo sai garin kwaki? Garin kwaki kuma wai da daddare za a dinga shan garin kwaki? To ba wanda ya isa ya sani sha garin kwaki da daddare. Ko waye kai, wallahi ba zan sha garin kwaki da daddare ba. Haka kuma ƴaƴana ba za su sha garin kwaki da daddare ba, dan ka jin gaya maka ehe.
Yusra, kina ji na?
Ina jin ka.
Malama Yusra, na zo da magana mai mahimmanci. Ina ganin wannan magana ita za ta fishe mu. Why not da wannan daɗewar da muka yi soyayya daga waje-waje, mu ƙoƙari mu samu mu shiga daga ciki. Ko mu ma a kira mu ma'aurata.
Gaskiya ban shirya wa aure yanzu ba. Dududu shekarun nawa yawa. Dududu shekarun nawa nawa. Ya kamata gaskiya in ɗan ci budurci a gida kaɗan kafin nan na je gidan miji ko?
Ba wai na ƙi magana ki ba ne. To duk wani jin daɗi da yake na duniya ai bai wuce gidan miji ba. Idan kika shiga gidana ba abin da ba zan iya miki ba.
Dil, ina son ka. Kai nake so, amma auren ne ban shirya ba. Ka ga nan da shekara 5 ko 4 sai ka jira ni. Zuwa wannan lokacin ni ma na riga na ɗan more budurci na. Kaga sai mu yi auren ko? Na gaskiya yanzu ina da bururruka da yawa.
No, just tell me menene burin naki, me ba zan iya cika miki ba.
Kai haƙuri fa, kar ka ce na manna maka auka. Kawai dai ba za ka iya ba ne. Don karan kanka aljihunka bai yi nauyi ba tukunna, balle har ka cika min na bururruka. Ban sani ba, nan da shekara 4 ko 5 ɗin, maybe lokacin kai ma ka ɗan ƙara ƙarfi. Amma yanzu kan ka ƙyale ni in ci budurci na tukunna.
Lallai wannan yarinyar ta nuna ba ta da cikakkiyar tarbiyya. To billahi lazi kin yi da ɗan halak. Ko a ni ko a ki. Duk inda na san za ki je za a ganki da daraja, wallahi sai na ɓata ki. Tau.
Wai kai wanne irin mutum ne a rayuwa? Ka zo gidanmu ya fi so shida. Wai me kake nema? Dan Allah ka faɗa min buƙatar ka ko meye, ni kuma na maka alƙawarin zan maka shi.
Abin da nake nema a wurinki mai tsada ne, kuma babu inda zan same shi sai a wurinki. Duk duniyan nan ke kaɗai ce za ki iya bani shi. Saboda haka da Allah ki taimake ni.
Me kake nema a gurina? Kuma duk duniya nan sai a gurina zaka same shi? Lallai ka haɗa kanka da aiki.
Shi yasa na faɗa miki zan ci gaba da jiran abin da nake nema a wurinki har sai sunana ya canja daga Hafiz ya koma Maye.
To shikenan, zan yi tunani akan abin da ka gaya min. Ni yanzu zan shiga gida. Nan da kwana 2 ko 3 sai ka dawo. Ko da ai na san kai ma yanzu a nan gidan ne ma. Ko da wani lokaci zan iya ganin ka. Ko ma ban ce ka dawo ba, ai kai ma yanzu a nan ne ko?
Na gode. Dole na san ma sai na zo ai.
Wata sabuwa kenan. Ke ki ji. To bari in gaya miki, daga nan zuwa shekara guda ban shirya miki aure ba. Ban shirya aure ba wallahi da kika ganni nan. Saboda haka gara ma ki sannai. Kawai ki ɗauko min wani zance? Na me?
Mamsi, faɗa mata dai. Ina ke ina magana aure a yanzu? Me kika gani a cikin auren? Me kike kalla?
Gaya mata dai.
Me ya baki sha'awa da auren? Matan gidan auren ma kokawa suke ya za a yi su fito su dawo kan layi. Eh? Haka kurin wallahi ni ban shirya aure ba kuma ba yanzu ba. Ba ni ma da lokacin saboda ban shirya kai na tashin hankali ba.
Kina zuwa kwana ɗaya biyu kin zama a maman Yusra, maman Fadila. Yanzu na an fara magana ya aka ya za a ke kuma kina kokowa za a gida gidan ku haka kurin ki ɗaukar kanki hanyar da ba mai ɓullewa ba.
Kin ji fa wata magana.
To bari in gaya miki. Idan kika ce aure kika zaɓa, sai dai ki je ki kai kanki, domin ni da kika gani nan haka nake. Ba ni ban aje ba, ban ba wani ajiya ba, ba abin da na tanada na aurenki. Wallahi ban tanada komai ba. Saboda haka in kin shirya ki je ki kai kanki, amma ni kan gaskiya ba da ni ba.
Bai kamata dan ta kawo maganan aure ki ce ba za ki fata komai ba, ƴar ki ce ba. In baki mata ba waye zai mata?
Dakata, dakata. Me wani ana miki magana ana gaya miki abin da zai taimake ki, kina neman ki gaya wa mutane magana. Ai gaskiya take gaya miki. Ha kawai ki zo ki zama mutane matsala a gida? Dalili?
Ta ma je, in ma ta je me za ta gani? Shekara ɗaya shekara biyu ne ta haihu. Yana magana shi fa ya gaji da zama, ya gaji da kawo mata abin da take ci. Sai a fara magana saki, ta ce a za ta yi zaman 'ya'yanta. Kuma shi kenan magana ya ƙare. Mu gane ko? Sai ki faɗa wanda ya ɓata.
Mummy, Allah ya sa ku gane.
To, amin ganan niya.
A koda yaushe in na zo wurinki daɗi nake ji. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai fiye da yadda kike tunani.
Na gode sosai. Ni ma ina son ka kamar yadda kake so na.
Ko bana tare da ke, dan na tuna da ke sai in ji hankali na ya kwanta. Ko wani abu ne yake ɓata min rai, daga zarar na tuna da ke kurin sai in ji wani daɗi a cikin raina. Ina tuna da lokacin da bamu saba ba. Yanzu gashi nan kurin ni da ke mun saba.
Ka ce kana tuna irin wulakancin da na maka. To ai dama haka yake. In mutum ya zo gurin mace kafin su fahimci junansu, dama akan ɗan samun irin wannan saɓanin. Amma ina baka haƙuri ma akan wulakancin da na maka saboda ban san haka kake ba.
Yanzu shikenan mun riga mun fahimci juna, sai magana aure.
Gaskiya ne.
Wanki ne yake ringin, ki ansa mana.
Eh, wayana ne, ba shi kawai.
Me yasa?
Ba komai.
Bayan wayan nan gani wani.
Wallahi momi ce.
Ga ta nan. To me yasa ba za ki ansa wayan ta ba?
Ba komai.
A ki ansa, bai kamata mu sai tana kiran ki ko ta akwai abin da zaki mata a cikin gida ne.
Eh, ni a tunanina kaga in na shiga ciki sai in mata duk abin da zan mata. Shi yasa kaga ban ɗauka ba.
Ke dai kina so na sosai, ba kya son ki ansa ta ce miki tashi ki shigo gida.
To ai bana son duk wani abu da zai kawo katangar da zai shiga tsakanina da kai. Uwar mu kenan. Ina mai tabbatar miki wallahi tallahi babu uwar da ta kai ki. Domin na yarda da makircin ki. Babu abin da ba za ki iya ba. Wai me kika ce masa?
So kike ki ji abin da na faɗa masa?
Hajiya Yusra. Gaskiya lokaci yayi da ya dace in fito in bayyana miki ko ni waye. Abubuwa da yawa sun shuɗe. Kasancewar hawa da sauka da nake ta yi a gurinki ya faru ne da dalili. Kin san me dalili? A baya na yi friend da wata yarinya. Na fito na nuna mata identity na gaba ki ɗaya. Wallahi azim yarinyar nan sai na gane cewa tana zaune da ni ne don abin duniya da wasu abubuwa haka. To tun daga lokacin na ci albashin cewa duk wanda zan haɗu da ita tabbas sai na gwada ta. Idan na gwada ta wala Allah in gane wani abu daga jikinta, to gaskiya ni am satisfied da ke yadda na ganki da kuma yadda muka zauna da ke. Na fuskanci cewa lalle lalle akwai element na so na tsakani da Allah a zuciyarki. To yau zan fito in gaya miki ko ni waye. Kamar yadda kika san sunana Abdul ɗan gidan Alhaji Shafi'u ɗan gaske.
Alhaji Shafi'u ɗan gaske da na sani?
Ƙwarai kuwa.
Kana nufin kai ɗan shi ne?
Ɗansa ne na cikinsa.
Kai mai kuɗi ne kenan fa.
Hajiya Yusra kenan. Masu neman kuɗi dai ba mai kuɗi ba. Ina ɗan manajin kamfaninnikansa, ina manaja a gurin da dai sauransu. So ina samun tafiye-tafiye zuwa Dubai da wannan ina wakiltar shi. Currently dai abin da ke faruwa kenan.
Kai haƙuri.
So gaskiya na gamsu da ke cewa yarinya ce wadda take so na tsakani da Allah. To zan gabatar da ke cikin alfahari idan na koma gida in gaya mishi. Dama already mun yi magana da mamana.
Allah sarki.
Magana auren dai kawai ita ce.
Kai haƙuri, abin da ya sa kwanaki ka zo ban saurare ka ba, ka san samarin yanzu. Sai a hankali, da zarar ka nuna kana son su sai su koma suna wulaƙanta ka, shine kawai dalili.
A'a, babu komai wallahi. Na sani Hajiya ta.
Amma ba wai son ka ne ba na yi ba.
Na sani wallahi, tsare gida ne kawai na san kika dinga yi. Kuma haka ake son mace.
Eh, yawwa.
Haka ake son mace.
Yanzu kai dai kar ka damu, ka turo sai a zo a yi magana.
To ba komai, na ji daɗi wallahi. Ki gaida su Ummatu.
To za su ji, har za ka wuce?
Yau ki gaishe su da Allah.
To shi kenan, sai da safe.
Yau na gode.
Zainab, ai ga miki na samu mijin da zan aura. Wallahi dai mun riga mun daidaita da shi, maganar aure ma yayi nisa tsakanina ni da shi.
Kai, gaskiya ina miki murna.
Kin ga wayan nan ma fa shi ya kawo mu. Sabuwa fil akwali.
Mu ga wayan? Eh, lalle za a yi uwar watsi a gidan nan idan har dai abin da nake zargi ya tabbata. A wannan kamar wayata ne wacce aka sace.
Wayarki? Ban gane wayarki ba. Da na gafara can ba ni wayata. Ban gane wayarki ba. Saurayi na ya sayo mun abu ki ce wai za a yi uwar watsi wannan wayarki, me kike nufi? Kina nufin an damfare shi ko kuma shi barawo ne? Da na ban waya na.
To ina jin duk abin da ke faruwa zi. Ai, ke ma kin zama yar bakin cikin ne da kike hasada da 'ya'yan nawa? Ki tashi ki shigo nan gidan ki zo ki ce wai an ɗaukan miki waya? Gashi ma kin magana kin ce kina zargi. Nufin baki ma tabbatar ba kenan.
Dan Allah mom ki haƙuri. Wallahi wannan wayan ina tunanin tawa ce, kuma wallahi mom ina son wayan ne, na saye ta da tsada matuƙa, zan iya yin komai akan wannan wayan.
Lallai baki da hankali. Cewa fa kika kina tunanin waye ga miki cewa ana abu iri ɗaya ko bature yayi abu guda ɗaya?
Shi dai na gani.
Ai da yawa abu da yawa a kasuwa. Mai kuɗi ka zaɓi abin da kake so.
Na gaya miki wannan wayan wayata ce.
Wannan waya take ce baki da hankali, amma bari in kira shi.
Kirawo shi.
Kana ina ne? Yawa da Allah ka zo gida, akwai matsala. Wata yarinya ce wai ta same ni, wai wayan da ka kawo min wai wayanta ne. Da Allah ka yi sauri. Bari ya zo. Idan ya zo sai ki maimaita a gaban shi. Kina son ki ce saurayi na ɓarawo ne ko kuma kina son ki ce ya sai kayan sata?
Ai ya ma gama siyan kayan sata.
Kuma yau daga yau ina son in ja miki kunne, kar ki ƙara ganin kafarki a cikin gidan nan, saboda ke ba mutuniyar kirki bace ba. Har ni zaki kalla ki ce wai wayarki?
Ko kuma shi ne dai ba mutumin kirki tunda har ma zai sayi kayan sata ba.
Wallahi zan tsinka miki. Sai ka ji kira na ba zato ba tsammani ko?
Eh wallahi.
Wani abu ne ya faru shi yasa ka ga na kira ka.
Shi ne abin ni ma ya ban mamaki ai na bar duk abubuwan da nake na taho da sauri. Lafiya dai ko?
Amma da Allah ina son in tambaye ka, kuma idan na tambaye ka ka gaya min gaskiya. Wannan wayan ai kai ka kawo min ko?
Eh, ni na kawo miki ita mana. Sabuwa dal a kwalinta.
Ƙanwar ƙanwata ta zo gidanmu sai nake nuna mata cewa gashi saurayina ya kawo min waya. Sai ta ce ita wallahi wallahi wannan wayan ta ne.
Ban gane nata ba. Nata kamar yaya? Ya za ya zama nata? Wai da na je na siye ta a inda ake sayar da waya sabuwa a kwali gadagar na ɗauka na kawo miki ya ce wayar ta ce.
Haka ta gaya min, ni kuma na ga a kwali ka kawo min kuma ni na buɗe shi, amma ta ce min wayan ta ne.
To in banda abinta da wauta irin nata da shiriri ta irin na mata, ita kaɗai aka ƙera ma irin shi a duniya? Bayan an ƙera wayan nan tafi guda biliyan 10 a duniya gaba ɗaya, ko ina ana amfani da ita, sai ta zo ta ga wannan waya ta ce wai na waya ta ce. Ya zama ita ma dai akwai yarinta a cikin lamarin da nake ji.
Ni ma dai haka na gani.
Ina ga ita ma dai gurin ne ta miki ne ko dan ta zole ki ko wani abu. Ya aka yi ne Allah mu bi wannan labarin mu koma labarin love ɗin mu kin ji.
Labarin love kuma ka manta yanzu me kace? In ban da shiriri ta irin namu na mata kenan kaga hadda ni ko?
A'a, ban da ke. Ke ai baki taɓa mun ba ai.
Assalamu alaikum.
Barka da wuni.
Malam, muna lafiya?
Hawan lafiya.
Ya gida?
Ya gida?
Lafiya lau?
Masha Allah. Ya mutan gida?
Madalla. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kai ne dama kake ta buga?
Eh wallahi.
Eh, ina ciki Hajiya ta ce yayi in sauri na fito da Allah ana ta bugu. Sai kuma na tuna mai gidan ai ya ban sako ya ce za a yi bako.
Wallahi tallahi. Wallahi gaskiya ne. Dama ni ma kwana biyu ina ta ce ma Asma'u ina so in zo in samu ganawa da baba. Inda shi lamari na aure yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya gabatar da kansa. To kuma cikin ikon Allah gashi na zo yanzu ban same shi ba. Ashe kai ne wakilin.
Eh, gaskiya abin da ya ce da ni dama zai yi bako rasuwa aka yi. Ya tafi can gyaɗi-gyaɗi gidan Alai Bello Rasha gaisuwa. Eh, to shine ya ce in ka zo da Allah sai na ji insha Allahu zai buƙace ka, kuma in kai min bayani in ya dace a yi min bayani.
Gaskiya ne. Eh, ni ina zama a Sabon Titi Ɗan Dago, kuma sunana Hamza ɗan gidan Alhaji Abakar Mai Tasa.
Mijin Hajiya Kulu?
Eh, mijin Hajiya Kulu.
Allah sarki Hajiya Kulu, ina jin ko kuna yara ko kuna ƴan ƙanana dai. Lokacin mun yi gudun makaranta ai nan muke shiga. Gidan Hajiya Kulu ai nan muke zuwa. Te mana wainar fulawa in headmaster ya zo ta samu a ƙarƙashin gado.
To shikenan. Tun da dai ma abin ya zo gidan sauƙi gaba ɗaya ka ma san asali na da inda na fito kaga. Alhamdulillah sai shi baban a samu a yi masa bayani.
A Malam Hamza, kai matashi ne ɗan uwana. Duk wani abu da za a yi wanda ba daidai ba, bai kamata in so a ce ma mutunci ba ko a gaya ma kalmar da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Alal haƙiƙa mu yaran gidanmu idan ka zo ka nuna kana son su, akwai wannan ɗabi'ar da wannan tarbiyyar. Namiji baya kula su sai sun zo sun sanar da magida, ka zo ka yi gabatar da kanka a gaban mai gidan nan, ya tabbatar da ka inda kake, ya san usulinka, ya san waye kai, sannan yadda ka zo gurin yarsa. Gaskiya ba zan so abin da za a ci ma mutunci ba ko a gaya ma. Ina zuwa da Allah ina mishi magana ne. Ka gane? Wallahi mai gidan nan ba zai baka yarinya nan ba.
Asha. Eh?
Da kai muna haɗuwa a kulab.
Wallahi ba ni ba ne.
Wallahi kai ne sai in gaya mata 10 kake loda a mota ka je da su kulab.
Wallahi ba ni ba ne.
A kulab ɗin?
Wallahi ba ni ba ne.
Ko in nuna maka shaida? Ina da hotuna a wayata.
A'a to tsaya, salamu alaikum, salamu alaikum, ba sai an yi haka ba.
A'a.
Yanzu tunda abin hakan ne, kaga kayi bayani, kai matashi ne, ni matashi ne.
Kai mai yi ne, ni mai yi ne.
Yawwa to kuma ni yanzu na tuba, ƙaddarorin rayuwa ne kuma ya wuce ni.
Ni kai ma ba tuba kai ba, talauci ne, ni ma talauci ne. Ƙarya kake ba tuba kai ba, duk talauci ne yake damun mu.
Wallahi na tuba.
Shine ka zo a talauci zaka auri 'yar mutane.
Ai yanzu na samu aiki.
To ka rufa kanka asiri.
Eh.
Ka je ka nemo wata daidai kai. Ga 'ya'yan maƙotan ku nan sai ka fita wani guri.
Dan Allah a taimaka. A taimaka nan yafi can ba za su ba mu ba.
In dai ba wani abu za ka yi da yarinyar nan ba, tun na gaya ma gaskiya ya kamata ka haƙura. Haba Hanza. Haba Hanza. Mace kilishi ce?
Wato ku shi wannan shi yanzu wannan hannun waye mai waye ne?
A gidanku aka datse min, a gidanku aka datse min, a gidanku. Garin gudun makaranta.
Allah ya sauka.
Amin.
Amma dai zan dawo shi baban mu gani ya za mu yi.
Ubanka zai ci kawai. Me a ciki? Hajiya Kulu. Hajiya Kulu. Amma na Hamza ma bai da mutunci. Kaji dan iskan yaro giya sai aka mana kwalaba 20 ibiya. Shine yanzu talauci ya same shi ya daina zuwa kwalaba. Ƙarya yake. Nan na gan shi a Sokoto a Giginya hotel yana iskanci. Ya mana zancen banza da wafi. Ina ne mun waje ba? Ka gaya mana wai ka daina. Talauci ne yana ka zuwa kulab. Duk wanda ka ja ce ya tuba ƙarya yake yi yau ce.
Hamza, ina mai ƙara baka haƙurin akan abin da kuka yi da yayana. Amma an yi binciken da ya kamata a yi a kanka, an ga tarbiyyata ba ta dace da kai ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ba na son ka ba ne, ina son ka. Amma gaskiya iyayena sun ce ba mu dace ba. Da haka nake ce maka sai an jima. Dan Allah, dan Annabi, kar ka ƙara zuwa gurina.
Amma Asma'u, idan kika yi duba da yanayin abubuwan da suke faruwa, ai ba ni ne wanda yake aikata wannan abun na ɓatancin ba, kuma ba ni ne na ɓata sunan gidan nan ba.
Ban da abin da zan ce, ni umarni aka bani. Su sun sani ba kai ba ne. Ko ma ba kai ba ne, ko ma kai ne, su suka fi ni sani. Tunda ni ba fita nake ba, ba kuma ni ne bincike a kanka ba. Ni dai kawai dan Allah dan Annabi ka taya ni na bi umarnin iyayena. Kai haƙuri.
Amma fa Asma'u, ko a lahira laifin wani baya shafar wani. In dai har kina so na da gaske, ke ma ki yi iya ƙoƙarin ki gurin fahimtar da su ba ni da hannu. Ni mutum ne na arziki, kamili. Dan Allah ki taimake ni.
Kai haƙuri.
Kulu. Bari in faɗa miki. Abin da yake faruwa gidan nan ya ishe ni. Abin da yake faruwa a gidan nan ya ishe ni. Babu yanda zan zauna in na wuce a zagan, a zo gabana a faɗan magana, a zo gabana a ce ‘ya'yana suna yawo, me yasa nake barin ‘ya'yana? To zaki na ishe ni. In ban da Amal da Hamza, babu wasu mutane da nake jin daɗin zuciyata tana ɗan sanya mu.
To amma ai
Ke dakta, ke dakta. Ni yanzu abin da ni shawara, zan bar miki gidan nan. Ƙwarai kuwa. Zan bar miki gidan nan in tafi da Hamza da Amal, mu ma mu san inda dare ya muna. Ba ma ƴaƴan ba in bar miki, sun da ke ce ƴaƴanki ne ko? Ba ma ƴaƴan ba, gidan ma in bar miki, ku ci duniya ku tsinke. Duniya ba ta da yawa. Duk kuma abin da mutum ya aikata zai gan shi a kansa. Kin gane ko? Yanzu amma bari ma in sake faɗa miki kafin in fita. Dukkan su wa'annan su fito da miji nan da kwana 7. Idan suka ki fito da miji nan da kwana 7, ni shine zan bar gidan nan, zan ba da dama, zan ba da ƴar oda ta kwana 7 kacal. Idan ba su fito da miji ba, idan ba su fito da miji ba, to haƙiƙanin gaskiya zan bar miki gidan da ke ƴaƴan naki. Kuma zan ɗauki Hamza da Amal mu bar gidan nan gabaki ɗaya.
To ai sauran ma duka 'ya'yanka ne.
Ba, ƴaƴanki ne, ƴaƴanki ne, ƴaƴanki ne, tarbiyya ke ce.
Amma
Saboda haka yanzu ni babu ruwana.
Haba. Gaskiya ni kaina abin da yake damuna kenan. Yanzu in ban da rashin tunani a ce a gidan nan in ba Amal ba ba wacce zan iya nuna a matsayin ƙanwata. Wannan duk kumbu kumbu tsare kafafuwanku, yara ba sa jin magana.
Ba a ma zagin kamar da ake zagi na. Saboda haka Amal, Hamza, Amal, mu bar gidan nan, mu bar ta da ƴaƴa.
Baba, tashi ɗauko mayafinki.
Ni kin ga fita ta. Kuma ina son faɗa miki ƙarshen magana ta. Ƙarshen magana ta, na ba da sati guda idan har an yarda da abin da nake so, kowace ta fito da gidan mijinta. Wai kowace ta fito da miji. Na ba da sati ɗaya tak.
Gaskiya.
Duk wadda take son in zauna gidan nan har an yarda da yadda nake so, to ta fito da miji ya so, ni na zauna na haƙura. Amma in dai haka bata faru ba, zan tashi in bar gidan nan in tafiya ta inda ya kamata in tafi. In bar miki gidan da ke da 'ya'yan, da gidan da 'ya'yan da kuɗi duk ki samu. A riƙa nuna ki a gari ko?
Wallahi haka ne abba.
Amma in dai ba ku fito da miji nan da sati guda ba, nan da sati guda ba, to za ku ga abin da zan koko. In Allah ya sa in ga wanda kai ma ni ba ni ma da wanda zan ce a aura muku yanzu, sai dai ku ku fito da shi da kanku. Saboda yadda ake zagin ku a garin nan. Hamza, tashi mu je ka raka ni mu je mu dawo.
Baba.
ai shi zaki ma ba ƙari yake. Inda zaki na ƙari ne ai da ya fito ma kowa da kowa. Akan me zaka mare ta? Kana ɗauke ta da mari ina rama mata wallahi. Haka kawai?
Na shiga uku. Wallahi Umma ko na shiga cikin wani hali, na yi nadamar da ba zai min amfani ba. Yanzu kina gani tun da gurgun nan ya zo ga baki ɗaya ya koran min samari na, babu wanda suke zuwa idan ba shi ba. Sai ƙoƙarin bibiyar su nake yi, Umma biki sani ba, wallahi gaba ɗayansu sun gudu, duk sun ƙi dawowa gare ni, sun guje ni, ban san me yasa ba, shi kaɗai ne yake zuwa gurina a yanzu.
To shine menene? Kawai ki aure shi na wata ɗaya. Idan kika aure shi na wata guda, idan kika je, sai ki duk hanyoyin da zaki bi ki jajja zaren, duk ki kwakwanto zaren da ke aljihun shi lokacin kin tara. Sai kawai ki fara mishi barazana, kina bin shi da wuka kice zaki kashe shi. Ki ta mishi barazana ki hana shi kwanciyar hankali, da ya ga haka sakin ki zai yi. Kina fitowa lokacin kin zama jan wuya saboda da ƴan dukiyanki a ƙugu. Wa'annan samarin naki da suka gudu, kin san mazan yanzu makwaɗaita ne, da sun ganki da ƴan maiƙobin ki za su yi. Ba fa sai kin bi su ba fa, da kansu za su zo su neme ki. Kin ga daga nan Sai ki zaɓi wanda ranki ya miki. Ki zaɓa ki darje, ƙwarai da gaske ki zaɓa ki darje wallahi ba ma sai kin yi wahala ba na yanzu.
Kina nufin auren sati?
Kina jin magana fa da daɗi yake sati ɗaya ba mu fitar da mijin aure, wa nake da shi idan ba shi ba?
To shi ne nace ki aure shi ai.
Gaskiya ba zan iya auren gurgu ba.
To shi ga
Wai dan Allah Umma, yaushe zaki nadama?
Ai gaskiya ne Umma abin da ta faɗa. Na gaya miki, na sha gaya miki ki daina irin wannan abin dan Allah da Annabi. Yanzu ba kya jin abin da mahaifinmu yake faɗa a gabanki? Yaushe za ki daina irin wannan abubuwan? Yanzu ga ƴarki nan a gabanki take faɗa wai kin sa ta a hanyar da bai dace ba. Haba dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki daina irin wannan abu. Haba.
Dalla rufe min baki. In ba a taimaka miki ba ke hakke kina da bakin magana? Eh? Ke kina da bakin magana? Ke kuma wani ke wallahi kuna ban mamaki. Kar ku manta makarantanku komai naku, cin ku shan ku ni ce. Yau har kun girma?
Wallahi mamsi kin cuce ni a rayuwa, kin sa ina yi nadamar da ba za ta taɓa min amfani ba.
Idan ban ɗauke ki da tafi ba ki ce ba ni ba.
Khadija.
Tunda kin bayyana nasu ko? To shikenan ki ci gaba.
Haji. Yanzu mummy kin ga irin abin da yarinyar da kike ɗaurawa ta tashi tsaye ta gaya miki magana?
Ba abin da ya dame ki, ba abin da ya dame ki, ba abin da ya dame ki. Yanzu dai jiran ku nake kawai ku rufe ni da duka.
Amal,
Na'am.
kin ga irin mutuncin da kike da shi saboda ɗauka ta mutum da kika yi, saboda jin abin da nake faɗa miki. Kuma yau gashi ya kusan zama ko ya zama alkhairi gare ki. Hafiz ba mai kuɗi ba ne. Hafiz mai arziki ne na hali mai kyau. Duk wani bincike da zan yi a Hafiz da a game da Hafiz ba abin da ban bincika ba kuma ba abin da ban sani ba. Ya ce yana son ki, yana son ya turo magabatansa wajena. Kin ga halin da ƴan uwanki suke. Babu suturar da ta wuce yau a ce kina gidan mijinki. Idan kika yi aure kin mutunta mutum uku, kin mutunta kanki, kin mutunta iyayenki, kin mutunta duk wani mai ƙaunarki. Saboda haka kin mun alƙawari zaki aure Hafiz. Zaki aure shi? To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ni kin taimake ni don a ce yau ga ki a irin abin da ake a gidana har wani ya ga wata ƴata yana so saboda abin da ya suna a gidana abin bakin ciki ne. Allah ya miki albarka kuma na gode miki. Tashi ki tafi.
Ah, salamu alaikum.
Baka da sutura kai. Wai dole ne sai ka zo gurin yarinyar nan? Akan me? Ina ruwanmu da kai? Mun ce ka daina zuwa, ka daina zuwa, dole ne? Haka ake rayuwa.
To amma ni ba gurin ka na zo ba. Zuwa ne in ga baba ko da Allah zai samu daidaita kanmu da shi.
Ni ne wakilin mai gidan, ba za ka gan shi ba. Ni ne wakilin mai gidan.
To kuma ni ne zaka ɗauko wannan abin ka zo duka na?
Ba zan ɗauko ba. Inda kake nema ka rusa mana tarbiyyar yarinya kanwanmu, sai in rushe ka kai mu zauna lafiya. Akan me? Mun ce ka daina zuwa, dole ne? Baka da tarbiyya.
Yarinyar nan fa tana ƙaunata ina.
Ya kai na nema ka rusa tarbiyyar kanwata, ba zan rushe ka da taɓarya ba.
Ni kaina fa zan iya ɗaukan mataki amma haƙuri nake saboda buƙatar da na zo da ita.
Ɗau Allah ya tsine wanda ya fasa ɗauka. Allah ya tsine wanda ya fasa ɗauka. Cika mun. Cika mun. In ban buga ma mara kyan ba, Allah ya tsine mun albarka.
A ga to na gano, a na gano.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai in buga ma.
Ba komai. Allah ya baka Allah ya baka.
Ka gano me? In shaye shaye ne kai ma kai.
Ni yanzu ba na yi kuma.
Kana yi.
Yanzu kuma ba na yi.
Talauci ne, akwai abin da kake son ka cimma burinka.
Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya.
Wallahi in ka sake zuwa nan gidan sai na bubbuga ma wannan, kuma in ka isa ka tanka.
Allah ya baka lafiya. Allah ya sauwaka.
In ka isa ka tanka. Na shashafe ka da ita wallahi. Kai me kuke kallo dan ku na kai gore munafukai 'ya'yan Hausawa. Yan geto kawai kun tsaya kuna kallon mutane.
Yau bai Allah mu shige ko?
Cikin ina?
Ban gane mu shige ina ba. Ke wayewar taki ta can iya gida ce kawai. An zo gindin maganin kuma za ki fara cije mutane. Da Allah ki shiga mu je.
Ah, duk abin da za mu yi shi daga nan babu maganar shiga ciki. Ai ba mu yi da kai zan shiga ciki ba.
To ke yanzu duk haka kike zancen anko da wasu abubuwa da za zuwa dora miki ayi. An zo gindin maganin ba za ki iya magance wa mutum matsalar ba. Da Allah ki shige mu je, ba na son wasa.
A gaskiya ni Hajiya ta ce duk abin da za a yi a yi shi a waje ban da shiga gida.
Ah, to in haka ne mu koma inda muka fito mana.
In wasa kake kai ma ka bari, babu maganar shiga cikin gida ba. Mu da kai zan shiga gida ba. Kuma me za mu yi mu faɗe shi a nan ma me sai mun shiga daga cikin gida.
Da gaske kike koma zaki?
A komawa zan yi ba shiga gida.
Da Allah bana son wasa, da Allah mu je ciki.
Awo, dan zaka ban kuɗin anko shine zaka ce min in shiga daga ciki? To ka riƙe kuɗin ankon naka, na gode.
Ah, kinga. Kinga, kinga. Kai. Ni asarar guri wallahi. Kinga. Ha. Ciyaman.
Ciyaman ya aka yi?
Na gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi. Ciyaman, inda ka ganna haka a burkice, ba na son ina ganin mutuncinka.
Lafiya na ganka haka?
Saboda kai ne kawai ba na son na yi mummunan aiki da zai zama cewa na sare shi ko na buga min wani abu na nakasa shi. Magana Hanza ce. Da Allah ya rabu da ƙanwata. Ya rabu da ƙanwata. Na san waye shi. Ko ba gane Hanza ba? Hanzan gidan Kulu.
Hamza, Hamza nawa dai?
Hanza dai dan gidan Hajiya Kulu.
Ok.
Ba na so yake zuwa gurin ƙanwata, ba ruwansa da ita, ba ruwansa da mu'amala da ita. Na faɗa masa ya ƙi ji. Na yi ɗaya, na yi biyu, to gaskiya na uku wallahi tallahi kai ka san waye ne. Duk abin da ne mashi ya siya.
To yanzu abokina,
Kowa ya san waye na Balala. Kowa ya san waye na Balala a cikin garin nan.
da aka ce naka ci, abokina ka zo da maganar maslaha ne ko kuma ka zo da maganar turjiya?
Idan turjiya na zo ko na ba zan zo in gaya ma ba, kawai sai dai in aikata mar.
To abin da nake so da kai, kai wa ɗan adam kyakkyawan zato. Wannan bawan Allah ni mun yi magana da shi ba ta wasa ba, sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya gaya min da gaske so yake auri wannan yarinya. Amma da ka zo min da wannan magana ni duk jikina ya sanyi. Me yake faruwa ku daga ɓarin ku?
Babanmu ne baya so. Babanmu ne baya so, ba sai na yi maka bayanai ba, ka san komai. Kai kan ka san irin surutar da take jin.
Mutumina yadda kake hucin nan ko dai kai ne baka so.
Wallahi ni zan hana ne? Ni ba zan hana ba. Amma kalma dai guda ɗaya babanmu ya ce in gaya ma kai ya ƙara zuwa. Tunda ya san ɗan gidan waye, tambayar sa i tambaye shi wace ce babanka, waye babanka, a ina kake, ina ne gidan kuɗi, ya gaya mar. Ni to in gaya mar dan Allah kar ya ƙara zuwa gurin yarsa. Shi ba zai bashi yarsa ba.
To da Allah kar ta kai ku da haka, insha Allah zan mun magana.
Ta wasa da dabara fa na gaya ma inda ransa ba zai ɓaci ba, saboda shi ita rayuwa ba a cin mutuncin ɗan adam.
Ba a cin mutuncin ɗan adam.
Baka san me Allah zai mai da ɗan adam ba, duk kaskancinsa kar ka wulaƙanta shi.
Gaskiya ne.
Wata rana sai ka ga yaronka ya zama mai gidanka. Ko yanzu a matsalolin nan ga abokanmu na 'yan wasan Hausan nan, sai ka ga yaro ya zama uban gidan mai gidan. Saboda rayuwa ita haka take, in Allah ya ɗaukaka ka ba yadda za a yi. In Allah bai ɗaukaka ba ka isa ka ɗauka kanka ba.
Gaskiya ne, amma ai haƙuri da Allah ba na son ji wannan maganar ta makami ko rigima, ai an girma wannan. Haba mutumina.
Wallahi ai shi yasa na ga ba daidai ba ne. Gaya masa gaskiya.
Na ji daɗi da ka bani wannan girman, insha Allah.
Amma saboda na san yana gaya ma magana, na gode bros.
Na ji daɗi sosai, da Allah kar a aikata wannan ɗin.
Na gode, thank you bros.
Ai haƙuri.
Ba wallahi ba abin da zai, ai na riga na gaya ma me za in za a yi da tunanin aikata.
To shikenan. Na gode, na gode da girmama ni da kai ka zo.
Ba dan wani abu ne, ruwa ko ruwa ne ka ba ya sha.
To bara ka ma, bara ka ma.
Ka san garin a ƙone yake.
Yau ba matsala, bara ka ma.
To bari in jira. Ai ba wani dan adam da ya isa ya ma abin da Allah bai ma ba. Ba kar mutum ya ga ya ɗauko mutum ya sa abu wai idin ka tunanin shi ya mar, ba shi ya mar ba, Allah ne. Billahi lazi ku kiyaye kanku.
Ashe shi dama wannan gurgun ɗan iska ne? To ƙarya yake da ni yake wasa wallahi. Kai?
Wallahi daɗin daɗa momi faci yake yi fa bara yake yi na gan shi da ido na. Kuma wallahi in ma ya ce ba zai sake ni ba.
Eh? A'a. Lafiya ke kuma?
Ke kuma fa? Me ya faru?
Umma ya sake ni saki uku.
Eh lallai. To ba damuwa. To shin ma menene na kuka ne duk kun tasa ni a gaba kuna kuka ne? Eh? Shin da ya sake ku mutuwa yayi? Mutuwa aka yi? Ai ba mu kashe ku aka yi ba. Saboda haka abin da nake so da ku, wannan nan gidan in can an koro ku gidan miji, to nan gidan ubanku ne. Ku share ɗuwaiwanku ku yi zaman ku daram. Ai ni ban ga abun bacin rai da tashin hankali ba cikin wannan al'amari.
Ƙarya ne. Nan gidan ubansu ne da aka haife su, ba gidansu ba ne. Ba wadda za ta kaso aure ta sake miƙe min kafa a gidan nan ba. Saboda haka ita waccan da aka sako ta koma ƙauye ta je ta zauna tunda ba a san halinta ba. Ko Allah ya kawo mata miji, ke kuma ki koma gidan mijinki. Gurgun nan da ba kiya so saboda shi ke karɓi kuɗinsa kuma shi aka ɗaura miki aure da shi. Wannan gidan ke ma barin gidan zaki.
Ke ma uwarsu barin gidan nan zaki, saboda ga wanda zan wa aure ya zauna gidan nan, ni ma sai in bar gidan in nemi ko gidan haya ne in koma, dan ba zan zauna da bakin cikin da na gani baya ba in sa ya ganin sa a gaba ba.
Ai haƙuri za ka yi. Ni yanzu tsufa yanda tsufa ya falman ɗin nan, in koma gidanmu me zan jin ɗauka a gidan?
Ban sani ba. Ai ke ka rikobar da gidan, gidan ne ka rushe, da ka rushe to ƙarar mu fita da gidan kai zo muna kanmu. Saboda haka duk laifin naki ne, ina faɗa miki.
Ai wannan haƙuri za ka yi saboda ɗuwayewa ya riga ya damuna da kashi tsakanina da kai. Ba ni da inda za ni, kuma dole ka yi haƙuri da ni mu zauna a haka.
A'a, ni dai ina faɗa miki ni ma fita zan yi da gidan. Kowa sai ya bar gidan nan dan kada wani ya sake ɗauko mana kafa ya zo ya ce ya zo gidansu, dan an gina gida an kuma ɓata gidan kuma sannan a zo a zauna.
Ke kuma yanzu kin ga ko kina so ko ba kya so za ki koma gurin Gwaggo Kandi can ƙauye.